Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraronmu, barka da warhaka. Barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati, wato EFCC, za ta ƙara gurfanar da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele akan sabunta takardun naira da ya yi a lokacin wato gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Tirƙashi, masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji badakalar da ake zargin Emefiele da ita akan wannan batu na canjin kuɗi. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. Tuga cikakken rahoton. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati, wato EFCC, za ta gurfanar da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, ranar Laraba, bisa bayar da izinin buga sababbin takardun naira na naira miliyan 684.5 a kan naira biliyan 18.96. Tun farko an tsara gurfanar da shi ne ranar 30 ga watan Afrilun da ya gabata, amma aka ɗage ranar wato bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin kotun da kuma ɓangarorin. A tuhume-tuhumen guda huɗu da aka wato shigar a kansa, hukumar ta yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati, wato EFCC, ta yi zargin Godwin Emefiele ya yi burus da umarnin kotu da nufin jefa jama'a cikin mawuyacin hali lokacin aiwatar da tsarin sauya takardun naira da gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi. EFCC ta kuma zargi tsohon gwamnan Babban Bankin na Najeriya Godwin Emefiele da ba da izinin ciran naira biliyan 124.9 daga asusun bai ɗaya na ajiyar kuɗaɗen shiga na gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele zai gurfana a gaban kotu kan waɗannan tuhume-tuhume gaban mai shari'a Maryam Aneniye ta babbar kotun tarayya da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. A ranar 17 ga watan Nuwamban shekarar da ta gabata ta 2023, an gurfanar da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele a gaban mai shari'a Hamza Mu'azu kan tuhume-tuhume guda shida kan wata badakala ta siyan kayayyaki, wato zargin da ya musanta. An kuma zarge shi da yin amfani da matsayinsa wajen amincewa da kwangilar siyan motoci guda 43 akan kuɗi naira biliyan 1.2 daga shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2020. A ranar wato 8 ga watan Afrilun shekarar da muke ciki ta 2014 ne hukumar ta EFCC ta sake gurfanar da tsohon gwamnan Babban Bankin na Najeriya Godwin Emefiele tare da Henry Omole gaban shari'a wato Rahman Oshodi na kotun sauraron laifuka na musamman da ke zamanta a Ikeja, jihar Lagos, wato kan zargin badakalar kuɗi ta dala biliyan 4.5 da kuma naira biliyan 2.8. Sai dai tsohon gwamnan na Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele dai ya sha musanta wannan badakalar. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma dalilin da yasa wato za a ƙara gurfanar da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a lokacin tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a lokacin ne Godwin Emefiele ya ƙaddamar da canza takardun naira, wanda hakan ya sanya al'ummar Najeriya cikin damuwa, cikin matsi, cikin mawuyacin hali, wanda kuɗaɗe suka yi ƙaranci waɗanda mutane suke buƙata domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Lallai tabbas wannan wato batu ya tayar da ƙura, sannan al'ummar Najeriya sun shiga mawuyacin hali akan wannan batu. Muna fata kotu za ta iya bakin ƙoƙarinta wajen gano bakin zaren, sannan kuma ta gano wato abubuwan da ya faru. Kamar yadda kuka ji a cikin wannan rahoto, kun ji cewa wato kuɗaɗen sababbin takardun naira da aka buga, an buga su ne akan naira a wato maƙudan kuɗi naira miliyan 684.5 akan naira biliyan 18, ku ji fa masu sauraron mu, naira biliyan 18.96 wato aka biya domin wato a buga waɗannan kuɗaɗe na miliyan 684. Lallai ya kamata a hukumomi su bincika wannan batu. Fatanmu da burinmu shine Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a Najeriya, ya kare mu daga dukkanin wata barazana da abin ƙi. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, muna kuma dakon jin ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkanin irin rahotanni da labaran da muke kawo muku a wannan tasha mai albarka. Ku huta lafiya, bisalam.